أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin yau a 26 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1444, wanda ya daidai da a yau nawa ga wata kenan? Yau 17 ko? Yau 17 ga watan 4 April miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna kawo muku tafsiri da karatuttuka a wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter ta Form 1 da ke nan Utako, Abuja. Yau kuma kamar kullum insha Allah a cikin wannan Ramadan za mu yi tafsirin Alƙur'ani, wanda suka halarci wannan karatun a jiya sun ji muna a cikin Suratul Qasas. Yayin da bayan ƙissa ta Annabi Musa ta ƙare, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bi ta da abin da ake ce ma maimai, da maimai da kuma tsokaci game da abin da ya gabata. Abin da ya samu mutane Annabi Musa, kuma mutane na iya samun ku. Bala'o'ika da fitintinu da musibu da a ƙarshe halakarwa da ta samu mutane Annabi Musa, kuma za ta iya samun ku. Don haka ya kamata ƙissar Annabi Musa da sauran annabawa da ta gabata ta zama izina gare ku. Ku waɗanda kuke cewa kafiran Makka da kuke cewa sai an saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'ujiza irin mu'ujiza Annabi Musa ta sanda da hannuwa, misali hannu yana idan ya fitar da shi a ƙirjin shi ko a aljihun shi ya zama yana abin nan haske. Kuna ganin mu'ujizar Alƙur'ani ashe bata kere mu'ujizar Annabi Musa ba? Tabbas mu'ujizar Alƙur'ani ita ce mu'ujiza khalida sabita wadda har ila yawmil qiyamati tana amfani, kuma za mu ga falalarta kamar da muka yi bayani a jiya. Don haka wannan dalili da kuke cewa sai an saukan ma annabi irin mu'ujizan Musa, wannan taurin kai ne kuke son ku yi kamar da su ma mutanen Musa wanda aka saukan ma mu'ujizan nan Fir'auna da mutanen shi ba su yi imani ba. Don haka dai kamar da Allah ya halaka su yana ya halaka ku. Don haka ya kamata a shekarun da suka ja kada ku manta abubuwan da ya faru da wannan annabawa, ku zama masu hankali masu lura. Shine wannan tsokaci na dukkan ayoyin jiya yake magana. Duk abubuwan da kuke faɗa ya kamata ku zama masu hankali masu lura, ku ji tsoron Allah a ƙarshe, ku bauta ma Allah sau da ƙafa. Don haka a jiya karatunmu ya tsaya aya ta 50, yau za mu tashi da ikon Allah aya ta 51. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki yake cewa wala qad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Haƙiƙa mun bima alqur'ani ayoyi bayan ayoyi suna sauka daki daki, wata bayan wata, wanda ta sauka yau tana gasgata wadda ta sauka jiya, da ta yau da ta jiya da ta shekaran jiya suna gasgata wanda suka sauka sati ɗaya da ya gabata, wata ɗaya, shekara ɗaya. Babu contradiction, babu tunƙa da walwala a cikin Alƙur'ani. Allah ke cewa muna bi ma Alƙur'ani da ayoyi, aya tana bi ma wata. Alƙur'ani tun lokacin da Allah ya saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq har lokacin da Alƙur'ani ya sauka a ƙarshe, ayoyi na ƙarshe, Alƙur'ani bai daina sauka ba cikin shekaru 23. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, da kuma irin su iza jaa nasrullahi wal fatah, da ayoyi dai waɗanda suka sauka a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukkan su suna bin juna, la'allahum yatadhakkaruna, ko cewa za su yi tuntuni su bauta ma Allah sau da ƙafa, ko cewa za su yi abin da ya dace. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yana bi ma wannan ayoyi da wasu. Allazina atainahumul kitaba min qablihi, waɗanda muka ba littafi kafin wannan Alƙur'ani su ne Yahudawa da Nasara. Hum bihi yu'minuna, da shi suke yin imani su ma. Wannan bayan Alƙur'ani ya sauka, mun san akwai Yahudawa da Nasara ko a Makka, akwai wanda suka yi hijira da wurarensu suka zo garin Madina saboda sun karanta annabawansu sun ba su labari cewa a ƙarshen zamani annabin ƙarshe zai sauka a nan wannan wurin za a yin shi a Hijaz, a nan Yathriba. Sai suka zo ƙasar Madina suka zauna. To da suka zo ƙasar Madina suka zauna, wai su a zatonsu tun da annabawa tun daga Annabi Ibrahim, tun daga ‘ya'yan shi su Annabi Yaqub da ‘ya'yan shi, yes, Annabi Ismail da Annabi Ishaq da jikan shi Annabi Yaqub, dukkan su annabawan da suka zo daga baya cikin zuriya Annabi Ibrahim suke. Don haka zuriya Yaqub Yahudawa kenan. Don haka ko annabin ƙarshe ya kamata ya kasance cikinsu. Don haka bari su zo su tarbe annabta da manzanci na ƙarshe a nan Madina. Amma me ya faru? Allahu ya alama haisu ya ja'alu risalata. Allah shi ya san inda yake sanya manzancin shi, ba kai kawa Allah zaɓi ba. To su waɗanda Yahudawan da suke nan a Yasriba, irin su Abdullahi ibn Salam da sauransu, da suka yi imani da littafansu wanda aka ba Attaura da Injila, to kuma da yanzu da suka karanta Alƙur'ani suna imani da shi. Allah ne ya ce wa idza tutla alaihim, idan aka karanta musu ayoyin Allah, qalu amanna bi, sai su ce sun yi imani da shi. Innahu alhaqqu, lalle wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Innahu alhaqqu min rabbina, haƙiƙa gaskiya ne daga wajen Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, kafin a saukar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mun kasance musulmi masu yin imani ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To don haka a kaga su already sun sani a cikin littafansu, su suna da wani additional advantage wanda ya fi na me, ya fi na a Larabawa waɗanda su ba su da ilimin a abin nan alkitab, ba su da ilimin Attaura da Injila. To su wannan ƙara musu imani yayi, don already sun karanta a littafansu cewa Alƙur'ani zai zo littafin ƙarshe na Rasulullahi wanda aka sauka ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi kan ƙara musu imani yayi.
Don haka me Allah ya ce ga irin waɗannan mutane, Abdullahi ibn Salam da ire-irensu, me annabi, me Allah maɗaukakin sarki ya ce?
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce ula'ika, waɗannan waɗanda suka yi imani da littafansu Attaura da Injila, sannan suka zo suka yi imani da Alƙur'ani, da wanda aka sauka ma Alƙur'ani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya ce yu'tauna ajrahum marratayn, za a ba su ladarsu shuɗi biyu, kuma a ninninka musu ta imanin su na can akan kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma imanin su bayan an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima sabaru, saboda a haƙurin da suka yi na cutarwa gefen 'yan uwansu, suna zagin su, suna cewa kun zo kun bi, ku kuna da littafi, kun zo kun bi wani balarabe, wasu mutane waɗanda ba su kai darajar ku ba, wanda ba a taɓa aiko annabi cikinsu ba, ba su sani ba Annabi Salih balarabe ne, da maganganu dai da suke yi. Allah ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna tunkuɗe abin nan bil hasana as-sayyi'a, mummunan aiki, ko da sun aikata wani abu, idan suka zo suka shiga musulunci, al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci a suna yana goge abin da yake kafin shi. Duk laifin da mutum ya yi kafin musulunci, in ya kyautata addinin shi, Allah zai goge mashi shi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyarwa a daga abin da muka abin nan muka ciyar da su, ba su ruwa. Kun ga waɗanda suke da wannan siffa, ga imanin su da littafansu, ga imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga tunkuɗe zagin su da ake da shammata ɗinsu da ake yi, duka babu wani abu da suke sai dai salamun salamun, ba su maidawa. To Allah maɗaukakin sarki yake cewa bayan wannan suna da siffa ta suna da kyauta. Don haka waɗannan ashe babban mutane ne, manya-manyan mutane ne. Na'am.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allahu akbar.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki yake cewa har wa yau cikin ɗabi'un da waɗanda suka musulunta daga cikin ahalil kitabi suke yi, wa idza sami'ul lagwa, idan suka ji yasassun maganganu, maganganun da ake gaya musu waɗanda ba na ƙwarai ba, na ɓacin rai, ana yi musu izgili, ana cewa sun bi wani annabi balarabe, sun bi wani annabi ummi, sun bi wani ɗan wata ƙabila da bai kai ƙabila su ba. Don Yahudawa suna da ƙabilanci, suna da ta'assubanci. Shi ba Yahude yana jin duk wani ƙabila da duk wani jinsi na ɗan adam yana ƙasan shi. Kai, in fact, a tunanin ba Yahude, ko ka yi addinin shi ko baka yi ba, oho, wuta za ka shiga. Kai kan Allah ya yi ka don kai da ba Yahude ba, domin ka wa ba Yahude bauta. Shi na ƙida ba Yahude. Su suna ganin kansu a sha'abullahi al-mukhtar, waton a su community ne na Allah, jama'a ne na Allah wanda Allah ya zaɓa, zaɓaɓɓu. Allah ya yi duk sauran halitta domin ba Yahude ya ji daɗi. Don haka dan ba Yahude ya cutar da kai, ga aƙida ta shi yana ganin ba komi ba ne, bawan shi kake. To don haka su wannan bayan sun musulunta suna aikata wa'ancan abubuwa, suna haƙuri, suna tunkuɗe zagin da aka yi musu da kyakkyawan aiki, sannan ƙari har wa yau cikin siffofin da suka siffanta da su, Wa idza sami'u lagwa, idan suka ji wata yasassan magana, wata magana da bata dace ba, ana shammata su, ana zagin su, a'radu an, sai su kau da kai, ba su ma ramawa. Don shi ne nan malamai suka ce ashe duk da cewa ya halatta idan mutum ya gasa ma magana ka gasa mashi magana, waje za'u sayyi'atin sayyi'atan mislaha, sai dai Allah ya ce mi wa man afa wa aslaha ajru ala Allah. Wanda yayi haƙuri ya kanne ya kyautata, to ladar shi tana ga Allah Maɗaukakin sarki. To don haka sunan busurama ba, izgilin da ake musu busurama ba, haka ake so. In mutum ya maka izgili kada ka rama, kana da damar ka rama, amma ka yi haƙuri, ka nuna mai siffa mai kyau, ka nuna mai kai mutumin ƙwarai kake, to wannan ya fi tasiri gare shi fiye da in ka rama. Wani lokaci idan ma baka rama ba ɗin zai dawo ya yi da na sani, in ma bai ji haushi ba to zai yi da na sani. To sai su kau da kai, wa ƙalu su ce lana a'maluna, mu dai wannan aiki da wannan zaɓi da muka yi na musulunta mu bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshe namu ne, in ɓata ce tana akan mu, walakum a'malukum, ku kuma abubuwan da kuke can kowa ya je yayi, lakum dinukum waliyadin. La naftagil jahilin, mu ba mu buƙatar jahilai. Mun gane? Kun ga sun jaye ma magana ta jahilci, ba su nemi a zo a kama sa'insa ba, ba su nemi a zo a kama faɗa ba. Me suka ce? Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Aikin mu ya tabbatar muna, in na ƙwarai ne dai oho don kanmu, in na banza ne oho don kanmu, kuma haka. Don haka kowa je ya nashi. La naftagil jahilin, ba mu buƙata jahilai da aikin jahilci. To mun ji ɗabi'un waɗannan mutanen na kirki waɗanda Allah ce suna da lada biyu, kuma lada biyu ɗin nan ninkin ba ninki. To sai Allah ya koma nan ga annabin shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana faɗakar da shi. Na'am.
إنك لا تهدي من أحببت
Kulle wannan taga.
ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allahu akbar. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk ƙoƙarin da kake, kai dai manzo ne, innama anta mursal, kai aiko ka Allah yayi. A'a, okay to, Allah ya aiko ka ko? Allah ya aiko annabin shi da me? Da manzanci. Amma shari'a fa, shari'a ta Allah ce, shari'a ta Allah ce. Kai dai a kai kira zuwa ga gaskiya, amma Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Da annabi sallallahu alaihi wasallam shirya ga hannun shi take, da ya shiryar da kawun shi Abu Talib. Abu Talib ya kyautata ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son annabi fiye da ma 'ya'yan shi. Annabi ya ji daɗin zama da shi, amma da Allah bai ƙaddaro da shiryar shi ba, har ƙarshe, har last abin nan breath nashi, numfashin shi yana kan gadon mutuwa, Abu Talib yake cewa ya am, qul kalimatan uhajju bika biha inda Allah. Ka faɗi magana wadda zan yanke hanzari wajen Allah, za ta zama min hujja wajen Allah, in neman maka gafara wajen Allah. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kalma ya am, ita ɗaya nike son ka faɗa, ka banni da sauran aiki. Kuna jigo? Su Abu Jahal dawa dawa suna nan kash, abin da Allah ya kaddara suka ce kada ka faɗa. In yanzu ka faɗa kan mutu, za a yi ta abin nan zarginka, a ce ka bi addinin yaro, ka bi madan yana ɗan uwanka, ka bi addinin shi.
Wanda shi Abu Talib ko waƙar da yake yi ta abin nan ta nuna cewa ya fa yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, amma shari'a ta Allah ce bai kaddaro shi shari'a ba. Ku duba, daraba Allahu masalan allazina amanu imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Mu duba, Allah ya buga ma muminai wanda suka yi imani ga misali, ya ishe ka misali, duk daraja da ɗaukaka da iya tarbiyya da iya wa'azi, an kai irin Annabi Nuhu, an kai irin Annabi Lutu? Amma da Allah bai ƙaddaro ba, Allah ce illa imra'ataka qaddarnaha min al-ghabirin. Kai Nuhu, a kai Lutu, matarka kan an ƙaddaro da cewa za ta kasance cikin abin nan halakakku. To don haka shiriya hannun Allah take, ba hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam take ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wakili ne na Allah mai daraja, wanda ba wani ɗan da mace ta haifa wanda ya kai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Allah ya riƙe shiriya hannun shi. Zai nuna maka Allah shine Allah. Allah shi ke yin yadda ya so. Babu wanda yake tarayya da Allah wajen mulkin shi, wajen mashi'a ɗin shi, iyawar shi ta Allah. Duk da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mai shari'a ta mu ce ba taka ba ya Rasulullah. Da Annabi shari'a tana hannun shi, da Annabi ya so duk wanda yake duniya ya musulunta, ko ba haka ba? Amma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, a Jaziratul Arab kawai ma addini bai da game ta ba. Kun ga ko da abin da Annabi ne ke so, da duka ƴan uwan shi su Abu Jahali, su Abu Lahabi, suwa suwa suwa, da duk Qurayshawa da Larabawa gaba ɗaya sai su musulunta. Amma Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Ga shirya nan tana gida, amma sai wani ya yi tafiya kilomitoci da yawa, kamar da irin Salmanul Farisi ya yi tabin garuruwa daga wannan gari zuwa wannan gari domin ya zo da kanshi ya nemi shirya. Irin su Suhaibur Rumi suka zo suka nemi shirya. Irin su Bilal suna matsayin bayi ga wasu waɗanda suke masu daraja Larabawa, ko cikin Larabawa Ƙuraishawa, ko cikin Ƙuraishawa Bani Hashim, ƙabila Annabi, dangin Annabi, amma Allah bai shirya da su. Don haka waton babu wata ni'ima jama'a da ta kai irin Allah ya maka ni'ima ta imani. Wallahi duk ni'imar da kake da ita, da arzikin da kake da shi, da me da kake da shi, in baka da imani aikin banza ne. Jaki ma ya fi ka. Inhum illa kal an'ami bal hum adall. Kamar dabbobi suke, Allah madauki sarki ya ce sun ma fi dabbobi bata. Dan su wannan hankalin da aka sa maka kai dan adam kai tunani, dabbobi ba a sa musu shi ba. Kai dan adam kana da aljaza, ana maka hisabi, dabbobi ba su da wannan hisabi wanda za a sakanka, ko ai musu hisabi babu wani sakankawa, ba su shiga aljanna. Allah zai ce su zama turbaya. Don haka a nan ne kafiri wanda nan ya ji daɗi, yana da benaye, yana da motoci, ya je wannan ƙasa, ya je wannan ƙasa shaƙatawa. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sai ce da dai a ce yanzu dabba ce wadda aka ce ma yanzu duk ku zamo ƙasa, ya da dai shi dabba ce yau Allah ce mai ya zamo ƙasa domin ya huta da wannan bala'i da yake gani na wuta wanda ke jiran shi. Wa huwa a'lam, Allah shine mafi sani bil muhtadina da shiryayyu. Na'am.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar.
Allah maɗaukacin sarki ya ci gaba da ba da labarin wai izna da wasu dalilin su, wanda wannan ba dalili ne na ɗoka ba, dalili ne na hauka, na abin da ya hana musu bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me suka ce? Wa qalu, suka ce, inna tabi'ul huda ma'ak ya Rasulullah, idan muka bi shari'a tare da kai, muka bi Alqur'ani, muka yadda da zamanka annabi tare da kai, muna tare da kai, nutakhattaf min ardina, sauran ƙabilar Larabawa za su zo su yi muna kamar cin da tsuntsaye suke wa abin nan hatsi, za su cire mu, su halaka mu. Mu yanzu Ƙuraishawa mu nawa muke a cikin ƙabilar Larabawa? Larabawa su nawa ne a cikin ƙabilun duniya? Don haka wai impliedly, a kaikaice, suna nuhin ma rashin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ma wani protection ne suka ba kansu, wa bittali shi ma Annabi kariya ce suke bashi, dan kabilar sauran kabilu idan suka ji an ce Quraisha sun musulunta, to ba wai shi Annabi kanshi ba, har duk kabila ce gaba ɗaya za a darkake ta. Ku duba wannan rashin sanin ya kamata da sanin ɗabi'a ta Ubangiji, yadda Allah Ubangiji yake tafiyar da al'amarin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan, ba mu munka saman musu harami amintacce ba? Duk sauran Larabawa suna mutunta su, suna girmama su, sannan a haramin nan ya zamo amintacce, ba a faɗa cikin shi. Duk man da khalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan harami ɗin ya zama amintacce. Aka ce ko a lokacin jahiliya sai mutum ya gani wanda ya kashe baban shi yana son ya ɗauko fansa, amma saboda darajar wannan harami ba zai ɗauko fansa ba. Ku duba ko irin yadda Balarabe yake ya ɗabi'antu, yake alfahari da ɗauko fansa. Balarabe zai iya shekara 50 yana dakon wani sai ya kashe shi saboda ya kashe ɗan uwan shi. Amma in harami ne, Balarabe saboda sanin darajar harami, ko a lokacin jahiliya, tun lokacin musulunci bai zo ba, sai ya gani wanda ya kashe baban shi yana son ya kashe shi ya ɗauko fansar baban shi, amma ya ƙyale shi saboda darajar wannan ɗaki. Allah ce ba mu muka saka wannan ba? To don haka me za su ji tsoro? In har kafin zuwan ka mun amintar da su lokacin da suke ruwa sake sagaga, ba su kan addinin Allah, amma Allah ya tsare su, ya tsare musu ƙasa, ya tsare musu mutunci, ya tsare jininsu. To in tsarewa ne, lokacin da ka zo da addininmu da littafinmu kuma da saƙonmu, mu muka aiko ka, in suka yi imani, aiko tsaron nan zai fi mahe da lokacin da babu wa'annan. Shi ne ya kamata su yi tunani, su yi tunanin a can da ba su riƙe da wani addini, amma Allah still dai ya tsare su alfarmar wannan ɗaki. A can da kara zube suke, suna cikin jahiliya, duk wanda ya fi wani ƙarfi shi buge, jungle justice ne, irin rayuwar dabbobi ake, amma duk da haka Allah ya tsare musu mutuncinsu saboda alfarmar wannan ɗaki. A can da ba su da wani annabi wanda aka aiko musu, suna cikin jahiliya, ba su da ilimi, Allah ya tsare su saboda alfarma wannan ɗaki. A yanzu kuma ga annabi wanda ya kawo musu saƙon Allah, wanda Allah shi ya ɗauki alƙawarin cewa zai tsare wannan addini. To kaga in ma protection ne, min babu aula Allah ya tsare su, yake Allah yana da hikima shiga komai. Kuma wannan harami na Makka wanda muka ji cewa duk wanda ya shiga cikin shi ya zama amintacce, yujba ilaihi samaratu kulli shay rizqan min ladunna, ana ‘ya'yan itace daban-daban waɗanda babu su a ƙasan nan, ƙasan ma Yanayinta da yawa wasu nau'uka na 'ya'yan itace ba su yi a nan. Saboda mi? Maganar da Annabi Ibrahim ma ya faɗa, ya ce rabbi inni askantu bi dhurriyyati bi wadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Ubangiji, na zauna da zuri'ata a wani abin ga rafi, saboda garin Makka hawa da sauka ne, duwatsu ne, babu wata ƙasa wadda idan aka yi shuka, shuka za ta samu, babu wani abin nan fatal abin nan land wanda za a iya shuka wata shuka mai buƙatar ni'ima sosai ta fito. Amma da albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce ya Ubangiji, wannan wurin da yake faƙo duwatsu, babu wani means of livelihood a wannan wurin, ya Allah ka sanya albarka gare shi, ya Allah ka sanya zukatan mutane suna son wannan garin, ya Allah ka azurta shi da 'ya'yan itace da ni'ima. To yanzu ka je Saudiya. Saudiya babu wani wuri inda za ka ce ƙasa ka ga ni'ima ta abinci, ko da Dubai ɗin da ake faɗa. Dubai wajen kashe kuɗi ne kawai. Irin ni'imar da mai shi da wanda bai shi, yanzu wanda yake cikin harami sai ya ci abinci wanda mai kuɗi na multimillionaire wanda nan a ƙasa mai irin shi yake ci. Da wata madara can mara'i, ga sanyi, ga ni'ima, da naman kaza mai lafiya, shinkafa ba ma irin wannan shinkafa kana ci abin nan duwatsu, basmati malam, sai ka canye filet biyu baka sani ba saboda lafiya. A Saudiya wallahi duka addu'ar Annabi Ibrahim ce suke ji. Ƙasa ba wani dalil na abin nan, amma Allah ya sanya arziki a kanta, a cikinta. Kun gani? Don haka wannan shi ke nuna maka Allah shi ke yin aljanna a duniya in ya so. To babu ƙasar da za ka je ka ga irin wannan ni'ima. Ina tuna wata shekara na je na dawo daga America. Duk abubuwan da ake magana na abin nan jin daɗi da mina ne da sauransu. Wallahi ina shigowa Saudiya abubuwan duk suka canza. Ni ji wani kwanciyar hankali da daɗi da babu wani abu kana jin tsantseni da sauransu. Can in na an abinci zaka ci sai ka duba babu giya ciki. Da akwai abintai ma da in zaka je abin nan, in ma ba ka ce baka shan giya, to wannan abincin da giya ake dafa shi. Sai ka ga shinkafa amma an dafa ta da giya. Ko wannan in ka ce baka cin naman alade, to an wannan da kitsan alade aka soya wannan abin. Na wannan ƙasashe you have to be very careful fa. Ba wai baka cin alade ba, ba wai baka shan giya ba. In baka hankali ba sai ka sha giya, sai ka ci aladen baka sani ba, ko da ana rubutawa. Dan akwai abubuwan da wannan ƙasashen ba wai da kasan sunan abin suke kiransu ba. Nama alade ba zuwa za a ce ma ba wai wannan fig ne. Kai a turanci ka dan turanci ka na Najeriya da abin nan ka karanta fig alade ko ba shi za ka gani ba. Kai wani ko pork din ma ba ka gani. Wani abu za ka gani, wani suna. Ina tuna je irin wannan abin ga wasu kwaso abinci an zazzauna. Ya zauna, Allah ya sa wani daga cikinmu shi can ya yi karatu. Sai ga wani ya kwaso abin nan nama abin nan. Ya zauna ya gama abin ga haɗo kayan shi ya zauna, sai ce mai kasan wannan ko me? Ce nama ne abin nan. Ya ce alade ne. Mun gane ko? To don haka ita wannan ƙasar ta Saudiya Allah ya sa mata albarka. Ta bi duk abubuwan da ake cewa Larabawa qaumun amalu khalatu amalan salihan wa akhar sayyan, suka aiki na ƙwarai wanda abin nan suna kuskure, kowa na kuskure.
Amma daidansu, wallahi ƙasar Saudiya daidansu ya fi kuskurensu. Kuma da a ce ba irin wannan ƙasa ba ce Allah ya ba wannan abin nan daula ɗin, da ina gaya maka bala'ukan da za a fuskanta, duk wani tsanin da kake gani wani lokaci saboda kai mai ziyara ake yin shi. To Allah ya sanya mata arziki, ana kawo yujba ilaihi samaratu kulli shay, ko ina ana tattaro abin nan, inda ake ƙasar da ake yin apple a kwaso shi daga can a kawo, inda ake yin rumani a kawo shi, da ‘ya'yan itace da ka sani da wanda baka sani ba. Dabino ko zaka ga dabino kila ya kai kala 20, wannan ɗan ina ne, wannan ɗan ina ne. Dabinon in ka shiga wani shago, shago ne kawai na dabino, ɗan ina ne, ɗan ina ne. Ƙasan ma za ka samu wasu nau'i na dabino, ku da kuke ‘yan ƙasar ba ku maganin shi sai a nan, saboda albarka da Allah ya saka a wannan wuri. Allah ce rizqan min ladunna, arziki ne daga wajenmu. Allah ke faɗa. Allah kai muna arziki. Wannan ƙasar tamu, in kuna jin labarai na kakanninmu irin yadda suka ji daɗi da iyayenmu da aka yi boko da wanda ya yi makaranta, kuɗin da ake bashi ɗan na allowances ɗin shi sun ishe shi har ya dawo hutu. Breakfast, abincin da ake ci da kifi irin su gesha da sardine da madara da mi duka ga sunan. Wala yanzu dan makaranta, dan secondary school ko dan abin nan ko dan jami'a, mai arziki cikin su wanda abin nan shine wanda ya samu kwaki, wanda yake da kwaki wato shine mamarsa, shine ake wa fada da yana da kwaki aje da kamzo. In ba haka ba sai ga mutum ya yi 101 ko wani 100. Kusa abin da 'yan university kiran 101 ko? Wato ka ce da sahe da rana sai a yi haƙuri sai ya dare a ci. Ko kuma 1001 ko kuma 100. Wannan arziki muna roƙon Allah shi sake dawowa da shi a wannan ƙasa. Kuma ba arziki ne ba fa, shugabanci ne ba mu da shi na ƙwarai. Da muna da shugabanni na ƙwarai a wannan ƙasar, ko Saudiya ba ta kai mu ba. Saudiya me suke da shi na arziki muke nuhi bayan addini? Mai ne suke da shi. Ko ka san wani abu da Saudiya take da shi? To kana cewa dabino ko? To a Najeriya babu wani mineral resources kamar da waɗanda masana suka faɗa wanda duniya take da shi wanda babu shi a Najeriya. Wanda sauran ƙasashe guda kawai Allah ya ba su amma suka rayu akan shi. Don haka mu shugabanni ne babu da. To Allah shi karkato muna da wannan arziki. Ya Allah, waɗannan shugabannin da ka ba mu, ya Allah ka daidaita su, ka saisaita su, ka ba su ikon yin daidai ko da ba su so ba. Ya Allah ka gyara muna wannan al'umma. Ya Allah, wannan ni'imar da muke ji, ya Allah ka ɗanɗana muna ita kafin ni'imar aljanna. Don ƙwamma ka ji daɗi nan ka ji daɗi can fa. Yes, an san wanda ya ji daɗi nan abin nan, amma haƙon ma 2 da 1 0. Kun gane ko? Ina son lalle mutum kowa na son ya samu arziki. A kai yanzu kissar da muka ambata ta Annabi Suleiman, tsakaninka da Allah, da kissar Annabi Suleiman da ka zama Annabi Suleiman, ga mulki, ga kuɗi, ga iko, ga daraja, ga annabta, ga ilimi, kamar da Allah ya ce mun bashi ilimi, mun bashi abin nan. Don Allah ina wace tafi fiye da misali yanzu kai Annabi Suleiman ka ji wani wanda ya mashi gori cikin mutanen shi, wanda ya ce kai Suleiman ha mutum kake kamar kowa, mu ba dan ma abin gaba da mun jejjehe ka. Kun ji duk cikin kisar Annabi Sulaiman da muka faɗa wanda ya nuna mashi abin nan. Shi Annabi Sulaiman in ma ka abin sai a sa aljani ya karya ka. Don haka Allah ba mu arzikin duniya da lahira, kuma arziki na halat. Wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kawo muna ɗauki wahalhalun da ake ciki, ya Allah kai muna maganin su. Ba dan bawo fa, akwai masu kuɗi. In ana magana kuɗi fa, Amma da muka magana da wani kuɗi dai a ce mutane wanda suke da kuɗi a hannunsu, 'yan tsiraru wanda suke da kuɗi, waɗanda kuɗi na tashi hankali duk duniya babu su. Ko Laraba ba su da wannan. Ni na zauna ƙasar Larabawa, ba su da masu arziki irin mu. Abin da suke da su masu zuciya. Masu arzikinsu mutum yana iya raba dukiyar shi abin nan 100 ya ce 80% ya ba da a yi fi sabilillahi, 20% ya ishe shi zuwa rayuwar shi. Ba ku ji wannan abin nan ba a Rajihi ba, Sulaimanu Rajihi, wanda yake da banki na musulunci na farko, dukiyar shi gaba ɗaya ya kwasa ya ba 'ya'yan shi, ya raba musu, ya ce kai ga taka, kai ga taka, saura gaba ɗaya ba da ita fi sabilillahi. Rajihi ya wuce ɗan tata kuɗi. Duk Saudiya babu wanda ya kuɗin shi. Akwai ɗan Saudiya wanda bai kai kuɗin wani gwamna nan ba, amma ya gina rijiya, rijiya, rijiya ta fi 5,000. Don haka su ba masu kuɗi suka fi mu ba, yes suna na masu kuɗi, amma zuciya suka fi mu. Saboda su kuɗinsu kuɗin sana'a ne. Idan ka ɗebe sarakuna, Larabawa kuɗinsu na sana'a ne, mu kuma kuɗin mahiyawan mayanmu na corruption ne. Yau cikin wata 6 sai a yi mai kuɗi, a yi multimillionaire, ko ba haka ba? Yanzu an ka baka dala a farashin banki kawai, an ka baka dala a kan 400, dala miliyan 5. Daga nan ka shiga layin masu kuɗi fa. Kafin gobe ka zama layin masu kuɗi fa. Kana nan kan gadonka baka abin nan ba. To ina aka yi haka? Duk duniya ba haka sai Najeriya. Kun san duk duniya? Duk duniya babu inda ake wannan sai Najeriya. Ka isa kai haka Amerika su kashe ka? To haka Allah ya kawo mana ɗauki. Wannan arzikin da muka jin Allah yana faɗa daga wajen shi, Allah ka kawo mana shi. Ya Allah ka azurta mu. Duk wanda suke zaune ne, ya Allah kayan shekara mai zo Allah ya ja kwanan mu zama kowa Allah ya liranta shi da arziki fala-fala. Bayan haka Allah ka ba mu ikon yi don ka. Allah ka ba mu ikon yi don ka. To Allah ya ce walakin na aksarahum, sai dai mahiyansu la ya'lamuna, wasu sani ba ne. Ba su san yadda Allah ke al'amarin shi ba. Amma da sun sani, da sun gano cewa Allah shi ke yin yadda ya so. Na'am.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا، حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kan wa kam ahlakna, da yawa muka halakar min qaryatin, da wata alƙarya wadda batirat ma'ishatuha, wadda suka yi ɗagawa ga ni'imar Allah madaukakin sarki. Allah ya azurta su kamar irin abin nan Adawa da Samudawa, ba ɗagawa suka kama yi ba, sai Allah ya halaka su. To da yawa ba su kaɗai ba. Allah ce fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Ka je ka duba, fasiru fil ardi, ka je ka gani wa'annan wa'anda Allah halaka, har yanzu sauran gidajen Adawa da Samudawa suna nan, wa'anda suke yin tafiya suna gani abubuwan al'ajabi, za su gani sauran maso-maso na gine-ginensu ba a zauna ba. Allah ya yi haka cikin mu'jiza, cikin hikima ta Allah, don ya zama izina ga mutane domin su gano yadda Allah halaka wa'yancan, su ma ana iya halaka su. Allah ya ce gidajensu suna nan, duk mai son ya je ya gani ya je ya gani. Sai ɗan kaɗan aka zauna. Wa kunna nahnu alwarithin, Allah ce mu ne masu gadarwa, mu ne Allah shi ke gadon ƙasa bayan kowa ya mutu. Allah zai ce limanil mulkul yau. Don haka Allah shi ke gadon ƙasa ya zama komai da dukiya da motoci da jirage da duk wata dukiya da ka sani ga ta yanzu kowa ya mutu ya batta. Allah maɗauki sarki ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura, amma ka sani halakar da Allah ya faɗa na halaka alƙaryu, Ubangijinka bai kasance mai halaka alƙaryu ba hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, face ya aiko a garin, a birni na wannan al'umma ɗin ya aiko musu manzo. Don haka mahi yawan manzanni za ka gani in ga ƙasa ne a birni za a aiko shi. Allah ya gaya mana cewa Allah ya aiko manzanni, mun gane ko, min ahlil qura, daga cikin mutanen alƙaryu. Ba a taɓa aiko annabi ba ƙauye ba, ba taɓa aiko annabi ba, saboda shi ba ƙauye yana da matsala. Na farko dai ɗan birni ya raina ba ƙauye. To don kada ma a yi wasa da addinin Allah, ɗan birni ake aikowa. Ko Annabi Ibrahim, annabi a Yusuf da Allah tashi aiko shi, ai baro abin nan yayi sai da ya je Misra, ya je binni, ko ba haka ba? To Allah ya ce hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, a binnin garin shine Asima, malamai suka ce yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlil qura, Allah ce ba mu kasance masu halaka alƙaryu ba illa wa ahluha zalimun, face masu alƙaryun masu su sun kasance su suka zalunci kansu suka ƙibin gaskiya. Don haka Allah mai adalci ne, duk wanda Allah aiko sai in ya ƙiya, in aka aiko mashi sai in ya ƙiya aka yi mai gargaɗi sannan Allah shi halaka shi. Na'am.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
To masha Allah, ina ganin da yake wannan ayoyin idan muka shige su suna da alaƙa da juna. Bai kamata mu abin nan ba na tafsirin, sai mu dakata a nan. Gobe insha Allahu idan Allah ya ja kwananmu da iko sai mu ci gaba. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladar shi kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure ya Ubangiji ka gafarta mana shi ka shafe cikin zukata. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasanmu, ka biya buƙatocinmu na alkhairi ya Allah. Wanda ba su da kyau Allah ka gyara su, ka canza su, ka mai da su alkhairi. In cikawan mu ta zo Allah ka ba mu guzurin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A gobe insha Allah 27, a gobe za mu rufe tafsiri insha Allah. A tafsiri na azumi gobe za mu rufe. Fatar Allah ya rija kwanan mu da iko, yadda Allah nuna muna wannan rana ya gwada muna wannan shekara ta 2023 ta musulunci kuma 1444. Ya Allah ka gwada mana shekaru da yawa bayan suka ja kwananmu cikin lafiya, cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki, a cikin yi maka ɗa'a ya Ubangiji. Ya Allah ka nuna muna, sannan in cikawan mu ta zo ya Allah ka ba mu ikon cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.